Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafin nan mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. To tun da gama faɗin haka sai ya soma neman Kamila da magana cikin salo, amma su biyun sun san cewa da wa suke yi. Suna yi suna basarwa ana dariya, an san sun sha giya ne sosai, amma da abin ya yi tsamari sai Kamila ta fara nuna ɓacin ranta. No shi ma ya hau abin da zafi ya ce dama ba masoyanka zalla za su zo su nuna cigaban murnar cigaban ka ba, har da maƙiyanka masu so su ga abin da zai kashe su. Ya nuna ta da yatsa ya ce ba su gani ba ai tsaban baƙin ciki da take da shi. Kamila ko rawa bata iya ta yi ba, ta sha drink ne don kar ta sheƙe ta mutu. Kamila ta nuna ta ji haushi sosai, cikin ɓacin rai ta fara nuna masa roƙon da ya yi mata aka zo akan ta zo fatin. No ya ci gaba da misbehaving ya ce ai shi dama ba dan Allah ya ce ta zo ba, dama babu yadda za a iya ci gaba maƙiyansa ba su yi masa witness ba, dama revenge is the best service with chili. A ta watsa masa sauran drinks ɗin da ke hannunta a fuskansa tun kan ya ɗago wasu ƙatti gayu suka hayayyaƙo kanta. Kankace me wani abu a wajen ya ruɗe da surutu. Nuwa ya sa aka rufe door cike da barazana, ya gwada musu asalin shi waye fiye da kowa a wajen. Kamila ta yi ta nuna ta tsorata sosai. The Buccaneer Confraternity dama ƙungiya ne da 'yan cult, ko in ce secret society, da aka samo shi daga cikin National Association of Sea Dog, wanda aka fi sani da suna The Pirates Confraternity. In har kai ɗan ƙasar Najeriya ne, how somehow one day dole zaka ji ana cewa su ne ƙungiyar secret cult da farko da aka kafa a Najeriya tun 60s. Two crosses bones and anchor su ne symbol ɗin ƙungiyar. Pirates Fraternity tana yaƙi ne akan nuna bambancin yare a tsakanin students, tribalism, sai ba da ƙarfi akan haɗin kai da hanyar partnership, humanities, ideas, experience, conventions da kinship, wanda dai da niyyar mai kyau aka kafa secret society don sosai suma suke taimaka ma ɗalibai musamman ta harkar karatunsu, don doka ne in kana cultism and to graduate mai kyau zaka fito. Daga nan bayan wasu lokuta masu tsawo ne aka samu asirai daga cikin ƙungiyar wanda suka bauɗe suka ce grading ɗinsu bai yi musu yadda suke so ba. Shine aka fara samun saɓani inda masu ƙoƙarin suna rarrabuwa, wasu suka bar Pirates sai suka kafa nasu ƙungiyar mai suna The Buccaneer Confraternity a shekarar 1972, wanda a yanzu haka suka fi sani da suna National Society of the Sea Lords. A wasu wajajen ƙungiyar yawanci maza ne masu jini a jika suke tada shi. Duk da dama kusan abubuwa iri ɗaya suke yi, symbol ne kawai ya bambanta. Buccaneer aka ce ake suna ƙanana sai suka ɗauki skull da cutlass guda biyu da bonus, dukansu biyu suna amfani da kalar yellow, ja da kuma baƙi. A yanzu haka Buccaneers su suka dawo da kishiya mafi girma ma uwar ƙungiyar tasu da Pirates Confraternity. Wani mutum mai suna Babban Bolaji Crow shi ya jagorance sa a wancan lokacin. And Noah ya gama faɗe-faɗensa, by now ya san abin fargaba ne wajen kowa ya san shi ɗan school ne, dan duk da dama is allowing to use this name in school, tunda an san ba akan zalunci da shan jini ake kafa sa ba, sai dai a karatu, but na ciki na ciki. Sai yanzu zaka gane cewa ba ilimi ko baiwa ne yake sa wasu su ci exam ba. Wani bin dalili kenan da yasa Noah yake fitowa da grade mai kyau a duk da dama yakan shafi wata 2 bai zo aji ba. On one other way around, a cewarsa yau ya ci nasara akan.
Ba sa daman kafa ƙungiyarsa a makarantarsu, wato Exclusive Law School and Marigold and Azure. Ya ce burin shi ya gurfanar da duk wani mai ji da kansa a makarantar har sai Buccaneers ya yi ƙarfi ya mamaye ko'ina. A yanzu wani ƙungiya ce ta fi ƙarfi in ba Brain Box Club na Kamila ba. Ya ce shi yasa dole yau zai fara da ita, kuma a cikin daren nan zai nuna mata iyakarsa. A nan da nan kowa ya tsorata fiye da tunanin mai tunani, don ko members ne na ƙungiyar sanye da baƙaƙen kaya da jajayen a zagaye da ronuwa, jikinsu a murɗe sai wani ɓari suke yi. To add the mystery, sai aka kashe wuta. Tuni ihu da panic ya cike wajen. Sai ɗaiɗaikun maza da aka gayyato suna ta ƙoƙarin wajen ceto ran 'yan mata da hanyar fitar da su waje. Sosai hankalin Asad ya tashi, ƙirjinsa na bugawa, ya san dole Kamila ta shiga hannunsu and only God know me za a yi mata a nan. Ai kuwa ya ƙwala mata kira cikin ribibi ya yunƙura zai nemo ta. Wani ne wanda bai sani ba ya finciko sa ya ce da shi, "A'a, kar ka je, ka gudu kawai ka fita ga gidan nan abunka. Ka tafi gida abunka ya fi maka." Asad ya ji tsoro sosai, kawai ya haƙura ya fito. Yana isa waje sai Rico da Molly sun nufo sa suna kuka, sai ya tambaye su ina Kamila. A rikice Rico ta ce da shi ba su ganta ba kuma tana ciki, don Allah ya taimaka musu. Tun kan ya sake ta magana ya ga sun bar shi sun bar wajen. Bai yi tunanin komai ba sai ya koma ciki wajen ya yi fairau kamar ba a nan aka hole ba. Ya yi tsaf, ƙirjinsa na bugawa kamar an tsakure shi. Ya juyo sautin ihunta cikin barazana tana cewa, "Someone help." Daga nan bai sake jin komai ba. Sai kakarin kukarta da alama an toshe mata baki. Amma sautin ya bi a slow dab da wani corridor ya ga wani na janta a ƙasa tana fincikewa kamar 'yar tsana tana kuka fitar rai. Tausayi sosai sosai ta kama shi. A take ya ji wani azama ta zo mai, ya laɓe ya yi don ya ga inda sauran suka shiga. Har ya gane cewa shiri fa suke a wani ɗaki, da alama ko su kashe ta ko kuma su tsafe ta. Ko tunanin kansa bai yi ba ya soma sakawa da warwarewa yadda zai ya ja hankalin wanda aka ba shi gadinta ya ceto ta. Ai kuwa da sauri ya haɗa idea, inda ya shiga zarya don ya ja hankalinsa. Da ya hakan kuwa a sauƙaƙe ya samu ya barta a nan ya shiga farautarsa. Wasan ɓoye suka shiga yi da shi, gashi wasu mayukan addu'a ne a hannunsa, sai huci yake yi kamar ya sara masa kai. Ya masa wayo ya taho inda take. Molly na zube a ƙudundune tana ta kuka. Har ya iso wajenta bata ɗago ba. Da ya taɓa ta kafaɗunta a firgice ta tashi, ganin Asad ne ya sa ta fara fashewa da kuka. Cikin yanayin kaɗuwa da razana ta faɗo jikinsa ta wani ƙanƙame sa. Hannunsa bai iya taɓa ta ba. "Sorry" kawai ya ce, shi ma duk tsoro ya cika masa zuciyarsa. Za ta yi magana ya ce mata shi da alamar ya riƙo hannunta cikin sanda suka fara tafiya, amma da ƙyar suka fice daga gidan a guje ana bin su. Gudu sosai suka yi ana gudu suke tana ta kuka, ba su tsaya ba, amma tsaban dan ta nuna a razane take yi takan yi amai jifa-jifa. Sun ɗau lokaci a haka inda su kansu ba san inda suke shiga ba. Jim kaɗan wani baƙar Honda ce wata kwarɓaɓɓiya ta shiga gabansu. A mugun firgice Kamila ta bankaɗe shi ta shiga gaban car ɗin tana roƙonsa a gigice akan ya taimaka musu. Dattijo ne ya sha giyarsa sosai har kaman bai gane me suke cewa ba, sai ya ɗauke su suka bar wajen. Duk da yadda suke roƙonsa ya kai su gida haka fir ya ƙi, amma kuma sai kuma bi su da maganan banza. Da ƙyar Kamila ta roƙe sa akan ya kai su makaranta. Bata daina hawaye ba, duk jikinta sai rawa yake yi, shi ma kam yana yayi yana shiru. Can Asad ya dubi agogo, it is 2:45 a.m. na dare. Lumtse idanunsa kawai yayi ya nutse kamar ba shi ya ci gudu ba, ba shi ya ci gudu yanzu ba. Fuskar su ta nuna ma watchman ɗin tare da kai masa ƙaryar library za su je. Watchman ɗin Wani bada ciwon kai ba dan ya san gobe da safe ranar exam ne muhimmanci. Nan aka buɗe musu gate ɗin library suka nufa cikin su su biyu. Ba tare da sun ce ma junansu komai ba suka samu waje suka zauna, kowa na sauke ajiyar numfashi. Minti 30 suka ɗauka a hakan kafin ta ɗago ta ƙare masa kallo, har yanzu hawaye ne ke bin kuncinta. Second 2 ya ɗauka yana karanta yanayinta kafin ya taro ƙarfin hali ya ɗora hannunsa akan neck gentle ya ce, "Sorry." Cikin wani yanayin weakness mai sa a ji tausayinta babu ido ta kalle shi. Ta buɗe ta kalle shi sai ta haɗa cewa, "Are you okay?" Ya kau da kai ta gyaɗa mishi kanta a hankali. Wani kuka ne ya kubce mata wanda ya bashi damar dawo kusa da ita cikin yanayin rarrashi. "It is okay, please stop crying." Lumai ta yi a hankali har ta faɗa jikinsa, bata ce komai ba sai kukan da take yi na tana sauke ajiyar zuciya. "Cool down, please." Sai ta ɗago fuskarta, bata iya haɗa idanu da shi ba, ran shi ya kai maƙura wajen tausayin halin da take ciki a yanzu. Shi tunani ma yake yi a ganinsa inda ba don iyaye sun tursasa ta yi karatun dole ba, da ba za ta shiga wannan hali ba. A yanzu bai ganin laifin kowa sai na iyayen Kamila. Yana kuwa saka ta sulale ƙasa za ta faɗo, so helpless, ya ce, "Kamila, it is okay." Cikin sauri ta girgiza mai kai, cikin kuka ta ce, "It is not okay. I'm scared. Ni ba haka nake so na yi rayuwata ba. This is my point, my life." Ya ce taho. Ya taho zai ɗago ta, ta miƙe zaune, ta kafe kanta akan gwiwoyinta, slowly ta fara blaming mahaifinta, tana cewa ta shiga uku, ya za ta yi ta iya shan gabansa da 'yan cult. Shi dai Asad shiru yayi yana jin ta tana ta maganganu a ranar, har yake jin ashe asalin Kamila medicine take so ta karanta ba law ba. Bai ce komai ba kuma bai taɓa ta ba. Da kanta ta yi shiru ta nutsu sosai, sai sannan ta zare handkerchief, ya zare handkerchief miƙa mata ta goge fuskanta, tana karɓa goge hawaye, ta goge tas har tana ce masa ta gode. Ya sake tambayar ta if she is okay, ta gyaɗa kai. Bata bar shi ya buɗe baki ba, ta riƙo hannunsa ta masa tana masa kallo cikin ido ta ce, "Thank you, Asad." Ya ɗan gyaɗa kanki, first time da ya ji ta kira sunansa in a normal way. Cike da sauƙar da kai ta ce, "You are nice guy. Thank you for helping me and hearing me out. Ka sa a ranka na yarda da kai kuma na san ba za ka faɗa ma kowa asirina ba." Sai ta ɗan yi shiru can ta ɗago ta kalle sa ta ce, "In faɗa maka wani abu?" Asad ta ce, "Hmm." Sai ta gyaɗa kai tana ce so take ta ce, "I know you love me." To amma bata ga alaman hakan a idanunsa ba sai da safe ta saje ta ce, "I know you care about me, kuma ni ma I feel the same." Shi kan bai wani ji mamaki sosai ba da ta furta hakan, ganin yayi still bai ce uffam ba, sai ta matsa daga kusa da shi ta ce, "Na fahimce ka in baka yarda da hakan ba, but I really do care. In fact, I like you." Sai ta juya ba kunya kaɗan ta shafo ƙirjinsa erotically. Wani kallo da ya watsa mata a hannun nata ya sa ta ɗauke da sauri, sai ta fuske ta ce masa, "Na san dalilin da ya sa nake maka haka ko?" Ya ce, "Mm." Ta ce, "Okay, I'm sorry again. Please forgive me. Ka san ba haka nake ba. I admit you doing so much for me. Na san ba dan ka damu da ni ba, da dan ka damu da ni ba yanzu hala da kana gidanku preparing for your exam ko, but I have to do what I have to do. Ban san cewa abin zai dawo haka ba, da ban zo ba. Please, I'm sorry, Asad." Ya ce, "It is okay. Kar ki damu. I'm here." Ya ɗan dafa hannunta cike da yanayin kallon juna. She expects lot Asad. Sai ta ji ya ce, "I'm glad to care to you." Bai sake cewa uffam ba, ta yi murmushi mai ciwo mai kuma sace zuciya. A sace ya maida mata irin nasa. Ya ce, "Ki sa a ranki babu wani abu da zai same ki. Na ji wai ba a kai ƙaran su Noah ko, but with me I sure you are safe."
Hannun shi ta dafa ta riƙo cikin shauƙi tana ta kallo yadda yake magana a natse. A slow ya binciki hannunsa ya ce, "So let's forget about it and think about tomorrow." Ta ce, "Okay." Gyara zama ta yi, bata damu ba ta ce can ta kuma ce kamar wadda ta saba da shi ta shiga gaya masa abubuwan da take yi a rayuwarta. Ta ce ita ba za ta kwana ba ta kwanta ba cause ƙarfe 4 ne daidai lokacin karatunta. Asad ya ce shi ba zai iya bacci ba, ba zai iya bacci ba, shi ba zai iya bacci yake ji. Ai kuwa kamar wacce take karanta zuciyarsa ta ce, "Hankalinka ya koma gida ko?" Ya yi shiru silently thinking of that. Murmushi ta yi ta dafa kafaɗunsa ta ce, "Sorry, gashi za mu kwana a nan, sai dai gobe after exam sai ka je gida. You know you can't miss tomorrow paper. Suna da muhimmanci sosai. Duk wanda bai rubuta ba zai iya samun problem." Eh kawai ya ce mata. Ya yi shiru. Yau sai gashi ita take ta sake sosai tana masa hirarraki. Most time ya yi ta kallonta yana tausaya mata a ranshi. Wani ɓangaren kuma mind ɗinsa yana gida. Can ta dage ba damuwarsa ita ba, sai ta bar shi a nan ta je ta haɗo musu coffee a wani wajen can inda security suke zama. Daga wajen ta murza wani ƙwaya a hannunta ta jefa a ciki ta shigo tana murmushi. Babu ɓata lokaci ta miƙa masa. Shi ma babu musun ya karɓa ya ce, "Thank you." Tare suka zauna suna sha har suka kammala, sai ta shiga dube-dube littattafin da za ta duba ta bar sa a zaune a nan yana zaune bai sani ba. Jim kaɗan bacci ya yi awon gaba da shi. Ko da ya so ya tashi sai ya ji wani kasala ta mamaye shi. A can cikin magagin bacci ya ji kanshi kamar akan cinyarta tana shafa mai a hankali cikin daɗa zulmasa cikin bacci mai daɗi mai nauyi. A ɓangare na kuwa ban tashi farkawa ba sai ƙarfe 4. Na duba wayata na ga miss call ɗinsa har text. Sosai na ji daɗi a raina duk da na ɗauka ko bai ma kai 45 minutes ɗin ba ma ya dawo ya samu ina ta bacci ba. I mentally scold myself akan haka. A duk tunanina Asad yana ɗakinsa yana bacci. Na yi shiga bayan na shiga na yi wanke fuskata na fito, littafin na baza na fara karatun gobe da safe. Har na yi sallar asuba'i na ƙimsa kaina tunda na san ba zuwa ɗakinsa zan yi ba. So around 5:50 a.m. na shiga kiran layinsa, sai dai shiru, ban ji an ɗaga ba. Ni kaɗai ina ta masifa laziness ɗinsa. Hankalina bai tashi ba sanda na ga ƙarfe 6:47 ya yi amma babu Asad, babu alamarsa a gidan. Haka hankalina ya mugun tashi. Na fito ina ta tambayar Zulai. Wani abin gani nake kamar ba gaskiya take faɗa ba, kawai bata je ta duba sa ba ne. Gaba ɗaya sai na ji kaina na sarawa, ƙirjina na bugawa. A duk yadda ban son na ƙaryata alƙawarin mama, haka na ɗaure na kama hanyar ɗakinsa. Allah ya so ne na kira Zulai ta min rakiya. Ai kuwa muna karyo kwana na ga kawu tsaye da mama duk sun yi cirko-cirko a tsakar gidan, a tsakar ɗakin wanda yake a gyare, alama ya nuna Asad ɗin bai nan. Tsoro ya kama ni sosai. Na ce kar dai Asad kwana yayi a can. Hawaye na baƙin ciki da damuwa suka taso min, amma hakan na ɗaure na sake fuska cikin da ladabi na tsuguna na sake gaida su. Na lura ran kawu a matuƙar ɓace yake, don a masife yake ce min wai ina Asad yake, a ina ya kwana, na zo nan ne neman sa, me yasa bai buɗe min ƙofa ba, kuma me yasa bai sauko ya gaishe ni ba. Cike da fargaba na fara ai ai na murya na rawa kamar wadda zai tona min asiri tsananin tsoro da ke tattare da ni. Na shiga magana kaina a ƙasa, jikina sai rawa yake yi. Slowly na ce masa, "Kawu, ni ma ban sani ba, amma ina ga hala a makaranta, ina ga hala Asad ya yi fitar sauri ne don jarrabawar mu ƙarfe 7 ne." Kawu ya ce in masa shiru, ya san ƙarya nake yi. Ya juya kan mama ya ce, "Ai dama ya faɗa Asad yana fita a gidan nan ta yadda ya so ba tare da izinin kowa ba." Da alamar mama ma ta rasa abin cewa ne, sai na ɗaure na ce ma kawu, lallai Asad yana school. Na kakkaro ƙarya masu kama hankali na masa. Kawu yana kallo na amma Ko alaman yadda da ni yau bai nuna a fuskarsa ba, sai ma ya rinƙa masifa kamar zai buge mu. Har da cewa in har shi ya haifi Asad, to yau gaskiya zai fito, kuma sai ya gane kuransa. Ya ce min, "Maza ki tashi, ki tashi a kai ki makarantar. Shi Asad kam ai da ƙafa ya je ko?" Jikina a matuƙar mace na rutsina kaina, ban ce komai ba.